Wata ce ta zo gurina, wani case ya kawo ta. Daga ƙarshe ne mata tambayoyi, wa kike so yanzu? Sai ta faɗi wani mutum, ta ce shi take so, shi za ta aura. Sai na ce a bani namban shi, sai aka bani namban shi, sai na kira shi. Da na kira shi, sai muka yi magana da shi a karan farko, sai ya kawo uzurruka ta wala shi ba zai yin aure ba yanzu saboda wasu dalilai a yanzu. To da ya ajiye waya, sai na ga kawai ta zauna tana ta kuka. Sai na ce mata, me ya faru? Sai ta ce bayan ya yaudare ta, ya ci amana ta, ya za a iya ce ba zai aure ta ba? Na ce, me kike nufi da ya yaudare ki, tunda ta taɓa yin aure? To shine ta faɗi cewa kun dai san cewa idan mace ta ce an yaudare ta, yana da baki guda biyu. Akwai yaudara da ma'anan ya ɓata mata lokaci, ba zai aure ta ba. Akwai yaudara da ma'anan wasu alaƙoƙi sun riga sun shiga. Sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo, sai rigimar sai ta sake dawowa gurina. Da ta sake dawowa gurina, sai na kira shi ta hands free, ga ta a zaune. Sai na ce masa, daga cikin abin da yarinyar nan take kokawa da shi, ta ce ka yaudare ta. Yaudara da ma'anan cewa alaƙoƙi marasa kyau sun shiga tsakanin kai da ita. Yana zaune, tana zaune, gata a zaune, gashi dama na faɗa mai cewa gashi ta zo kuma zan sa shi hands free. Ya ce shi kenan. To shine sai ta rantse da Allah yana ji, ta ce wallahi tallahi so huɗu yana mata ciki ana zubarwa. Shi kuma ya rantse da Allah, kuma wallahi tallahi a binciken da na yi, wallahi mutumin kirki ne. Shi kuma ya rantse da Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin yi aure da bayan ya yi aure duk duniya bai da alaƙa da wata mace a wajen ba ita ba. Ya ce man, kai malam barka, ni fa tsakanina da Allah, kaga wannan matar da kake gani, ta riga ta zama jarabawa a rayuwata, na rasa yadda zan yi da ita ni kaina. To abin da nake so in kai ku zuwa gare shi, ba ita ta zo da complain ba cewa an yaudare ta, kuma gashi ta yi confirming cewa ta faɗa cewa ya yi mata ciki har sau huɗu ana zabarwa, shi kuma bai Musa ba. Shi kuma yana kukan cewa balma hasali a rayuwarsa ita ce matar da ta zama mai matsala, take so ta wargaza rayuwar shi. Wallahi da na dawo ina bincike, sai da na gano cewa hatta maganar da take faɗa cewa ya yi amfani da ita hatta ya ciki so huɗu, wallahi ba ta iya kaiwa kan shi bai zo yana alaƙa da ta, sai da ta amfani da sihiri, sai da ta bi malaman tsibbu aka yi mata sihiri, da wannan sihirin ya yi tasiri kan shi har ta kai kan shi ya zama yana iya amfani da ita. To yanzu dan Allah cikin ku yanzu, da za ki zo ki kama mijinki yana alaƙa da wata, dala farko za ki fara tunanin akwai wani abu da ya faru wanda ya tasirin daga kirki ya koma rashin kirki, ko rigima da bala'i za ki tayar. Kun ga mafi yawanci inda za a samu irin wannan issue ɗin, abin da mace za ta fara tunani shine na mijinta ya zama ɗan iska, ya ci amanarta, to Allah ya isa bata yafe ba, to tun da haka ne ma billahi lazi auren ya mutu. To ita kuma dama akwai yan afasa kowa ya rasa. Shi yasa nake faɗa muku wata magana, nake cewa magana duk da tana da nauyi, amma ina so ku sani haka take. Kun san a cikin mata a gidaje akwai hakimai. Kun gane hakimai? So farko idan kina zaune tare da mijin da kika san farko mutumin kirki ne, sai kika ga yanayin shi ya fara canzawa, to abin da za ki fara neman taimakon Allah a kan shi, tashi ki yi addu'o'i, ki miƙa wa Allah lamarin shi. To shi yasa nake faɗa muku ku riƙe wannan ka'idar.